Wa inna ilaihi raji'un. Rabo ajali, rabo ajali.
Habib Darakta.
Rabo ajali zan rayu ni da ke, ko da mutuwa ba za ta raba mu ba.
Rabo ajali, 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 rabo ajali. Rabo ajali, rabo ajali, rabo ajali. Rabo ajali ne, rabo ajali ne, rabo ajali, rabo ajali, rabo ajali ne, rabo ajali ne, rabo ajali.
Yawwa yallaɓai. Barka da zuwa.
Yawa. Da fatan dai babu wanda suka jiyo ciwo.
Ba wanda suka jiyo ciwo. Sai dai sun tafi mana da kuɗaɗe da gwalagwalan hajiya.
Kuɗin zai kai kamar kimanin nawa?
Zai kai kimanin 2,500,000.
Insha Allah za a dawo ma da su.
Ajali kowa na dare dare a gari. An fashi sata ya addaba al'ummar gari. Muna halin kunci al'umma gari. Yan fashi sun addabe mu.
Babu wanda kuke zargi ko kuma kun gane fuskar wanda daga ciki?
Gaskiya ba wanda muke zargi, sannan kuma duk ba wanda zan iya cewa zan gane fuskokinsu sakamakon duk fuskokinsu a rufe suke.
Ina kuma matar gidan take?
Hajiya tana ciki. Tun lokacin da abin ya faru Tana can a ruɗe. Gani take yanzu idan ta dawo nan za su iya sake dawo.
Rabo ajali, rabo rabo ajali ne. Rabo rabo ajali.
Wannan takardar kuma fa?
Yau dai an ci amana ta.
Su suka ajiye ta, domin ban ma san ko ta me ba. Akwai dai hoton ƙwarangwal a jiki.
Ok, maganta.
Oga kawai ka bar mu da shi, shegen a yau mu yanka shi.
Wannan kaɗai ta ishe mu hujja.
An fashi sata ya addaba al'ummar gari. Muna halin al'umma gari.
Godiya nake labai. Na gode.
Yan fashi sun addabe mu. Ina rabo ajali ya kai mu, ba wanda yau zai taimake mu. Rabo ajali, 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 rabo ajali.
Barka da hutawa.
Hajjaju, gida ya aikin?
Alhamdulillah.
Ai na shigo ina ta magana. Wallahi wani labari nake karanta yanzu a Facebook. Dan zama na nan gun kina gani yanzu. Yan fashi sun shiga wani gida. Sun musu kace-kace, sun kwashe kuɗin komai da komai. To gaskiya abin da ya gwamnati kamata ya ta duba.
Ikon Allah. To abin da yake faruwa a ƙasar nan kenan. Ni kaina abin nan yana damuna sosai. Ba tsaro a ƙasar nan.
Hajjaju.
Dama ina so in gaya maka.
Na.
Haka jiya wasu suka biyo Zara da gudu ta shigo saura kaɗan ta faɗi da wuƙa a hannunsu suna so su ƙwace mata wayanta.
Wuƙa?
Eh, suna so su anshe wayanta.
Wai a nan layin?
Eh, da ranar Allah.
Abin da muke ji ya fara zuwa inda muke.
Sosai ma kuwa.
To gaskiya Hajjaju, magana fitar Zara dole sai da ƙwaƙƙwarar hujja ko da ƙwaƙƙwarar dalilin da yasa zai fita ta fita.
To.
In ba haka ba fitar Zara na yanki. To da ban kawo wannan magana ba shi kenan abin ya tafi, ya sha ya tafi a banza kenan.
Na shafa'a ne.
Bai dace ba gaskiya. Zara ƴarki ce ba.
Haka ne.
Kuma Zara ƴata ce.
Haka ne.
Kuma a ce abu ya same ta irin wannan a ce baki gaya min.
Haƙuri za a yi Alhaji.
Gaskiya a kiyaye.
Insha Allah.
Fita in bata kama lalle lalle ba. Gaskiya Zara a daina barin tana fita ta.
Za a kiyaye.
Yawwa. Kin ga to jiya ma me je?
Ta ɗan fita nan ne ƙasa.
Kin ga gaskiya irin wannan haƙura. Dan gargaɗin zan sake miki. Kin ga da ban kawo miki wannan labarin ba. Da ba ke ba ma ban labarin abin da ya samu ƴata ya samu ɗanki.
Na shafa'a ne.
Gaskiya Hajjaji a kiyaye. Yawwa, wannan ma laifi ne. To, kiyaye. Hajjaji, an gama abincin nan kuwa?
An kusa gamawa.
Rabo ajali, rabo ajali, rabo ajali, rabo ajali.
Wai abokina, ya kasuwar taku?
To, kasuwa dai alhamdulillah, mun gode wa Allah, shine abun godiya. Ko wannan aikin naku babu sauƙi fa a ciki.
Wallahi aikin namu ne babu sauƙi, ka san aikin al'umma.
Haka ake fama, inspector, 'yan sanda suna ƙoƙari.
Gaskiya ne. Saboda abubuwan ne za ga cewa yau na gobe daban na jibi daban, shi yasa kwata-kwata ba na samun dama. Banda ma dai kuna taimaka mana, saboda ka san shi ɗan sanda abokin kowa ne. Shi yasa, amma abubuwan sun yawa.
Shi yasa ake gaya al'umma da masu arziki da masu unguwanni da dagatai da attajirai kamata yi su tsaya su taimaki ɗan sanda yadda crime ya yi yawa da abubuwa da yawa kamar yadda ka faɗa ku a can waya Daba, shaye-shaye, kuma duk ɗan sanda kullum shine akan wahala, kuma ba shi da wani benefitin.
Gaskiya ne, saboda shi kansa albashin baya ɗaukar sponsorin ɗin ɗan sanda, ballantana a ce zai wani.
To ai dama dole sai an cire ɗan sanda daga pension. Gwamnati sai ta yi wannan ƙoƙarin. In ta cire ɗan sanda daga pension shine ta inganta rayuwarsa da ta 'ya'yansa. Amma kullum rayuwar mutum ta tafi a aiki, shi ɗansa yana nan ba tarbiyya, ba menene, ba kulawa.
Abubuwan da duk sun yi yawa.
Wallahi to ya ake ciki?
Wai kuwa abokina, ya zancen kayan nan da aka kama?
Ai kaya har yanzu suna hannun masu hana fasa ƙori. Kuma kullum ci ake da ni yau gobe jibi. To an ce dai next year za a bayar.
Subhanallah. Kai. Amma gaskiya yaran nan sun cuce ka.
To ai haka rayuwa take, sai ka yadda da mutum ka aminta da mutum, shi kuma ya jefa ka cikin wahala. Shi yasa yanzu ni in na ga mutum a rana ƙara hankaɗa shi wuta zan.
Ko?
A to me ya amfanin sa, mutum nawa aka taimakawa su kuma suka cutar da mu.
Haka ne. Allah ya sa mu dace.
Wai ya maganar yarinyar nan ne?
To ni yanzu abokina ya za a yi na ce zan tsaya na daka ta mace, saboda abubuwan da ke kaina ai suna da yawa. Saboda matuƙar ba ƙasar ce ta zauna lafiya ba, gaskiya ba zan samu damar da zan ce wai yau gashi na tsaya da wata yarinya ba.
To Allah ya ba mu zama lafiya.
Amin.
To Allah ka zauna mana da ƙasar mu ta Najeriya lafiya, da jihar mu ta Kano mai tarin albarka. Wai ya magana ƙasar gumin wannan ɗin nan kidnapper nan an kama shi Habibu?
Rabo ajali, rabo ajali.
Rabo ajali, rabo ajali.
A'a, yaya har ka fito?
Eh ƙanwata, ina mama take?
Suna ɗaki ita da Abba.
Ok.
Ga breakfast ɗinka can, za ka iya ka ci kafin ka wuce.
Ƙanwata sauri nake, ina da abin yi a ofis, don idan na tsaya akwai matsala.
To shi kenan yayana. Amma dan Allah in ka samu sarari ka tsaya ka karya.
Insha Allah zan yi haka.
To Allah ya yarda.
Na iya tafiya?
Shi kenan za ka iya tafiya, a dawo lafiya.
Ok. Amin ƙanwata. Sai na dawo. Ok, Allah ya sa.
Santa nake yi, ku gane ni santa nake yi, ƙaunar ta nake yi, ku gane ƙaunar ta nake yi.
Khalifa ya?
Pat.
Eh?
Pat, an tashi lafiya?
Lafiya lauya garin?
Ya aikin?
Alhamdulillah.
Abokina.
Na'am?
Na hanka da jaka ka katuwa, wai yau an kwance dila ne kuwa?
Kai, matsala ta da kai guda ɗaya. Wallahi har yanzu baka ganewa. Sai Monday na gaya ma muke kwance dila, amma kai kullum ka kasa riƙewa.
Kai haƙuri da Allah, wallahi mantawa nake.
Ku gane ni santa nake yi,
Khalifa,
Ya aka yi?
Wayya tun ɗazu na zo sai tunani kake yi.
Kawai ƙyale ni da Allah.
Zai wuce tunanin mutum ne yake yi ne?
Cap, kadda wannan yarinyar Zara ita yake ta tunani.
Eh mana, yana da wacce ta fita ne? Bai da aiki sai tunaninta.
Kamar ka sani kuwa, Fahad. Tunanin Zara ya riga ya gama tafi da rayuwata. Babu wasu abubuwa da nake yi ba tare da na sako ta a raina ba. Gaba ɗaya ta tafi da imanina. Ni dai kam ina son Zara gaskiya.
Cap.
Ka ji dai.
To Allah ya sa dai ba iska ce take wahalar da mai kayan kara ba.
Haba dai. Soyayyar da Zara take wa Khalifa fa ya wuce soyayyar da Khalifa yake wa Zara. Kaga Zara tana son Khalifa sosai. Ina ganin gaskiya ba haka ba ne. Ta fi son shi akan yadda yake son ta. Yarinyar tana da matuƙar hankali da tunani. Kuma kaga yarinyar tana da kai.
Gashi tana da kyau. Kaga ba dan ba dan ba wallahi da ni ma eh.
Kai dakata. Ba na wasa da wannan gurin. In za ka yi wasanka, ka yi wasanka, amma ban da taɓa Zara. Ba na wasa da ita, domin ita ɗin zuciyata ce. Don haka duk abin da za ka yi, ka yi, amma kar ka sake ka sake sa Zara a cikin lamuranka. Ka dai ji ko?
To Allah ya wuci zuciyarka.
Ban mu kashe abokina.
Rabo ajali, rabo ajali.
Ai na gaya ma nawan, ai ina zuwa ne musu wani kwarjini, na zame musu zaki, suka ji tsoro dukka sai da ne musu kwarjini.
Kai mutum, na jinjina maka.
Ai ka san shi dan adam duk wanda ba zai riƙe amana ba, to rayuwa ba shi da amfani da shi. Ni kuma kaga na sha wahala, na sha wuya a gurin mutane, da haka yanzu babu lalle babu dole da zan ci gaba da aminta da wani, ba zai yi.
Gaskiya kam ya kamata a ce an wuce wannan level da dai kaga ba yaro a cikin mu.
Ka yadda da mutum ka aminta da shi, kai ka nuna ma komai ba komai ba ne, amma shi ba zai iya riƙe ka tsakaninsa da Allah ba. Ka kuwa duk wanda zai ci amana ai yayi asara ba tare.
Gaskiya ne, inda dai abun ya riga ya faru kuma duk waɗanda abun ya haɗa da su duk masu hankali ne, ya kamata ka yi haƙuri abun nan ya wuce.
Ai mutum ba sai an ce yayi haƙuri ba. Ɗan adam ba sai an ce yayi haƙuri ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yasir, ka ƙara so?
Na ƙara so wallahi.
Dole ɗan adam kana ji yayi haƙuri, inspector, inspector.
Wallahi tun ɗazu na so na ƙara so, to amma akwai wani aiki da ya riƙe ni, to shi yasa ban ƙarasa ba sai yanzu, sai na ce bara na zo. Ya aikin naku?
To wallahi alhamdulillah komai dai yana tafiya daidai.
To Allah ya taimaka.
Amin amin. Hello Mala, ya ake ciki? Na'am. Matsalar network. Eh. To kana ji, bara a idar da sallah, an ta da sallah a unguwarmu, bara a idar da sallah, in muka yi sallah sai in kira ka. Ba damuwa. Ɗan adam gaba ɗaya ai sai haƙuri. In ka ce za ka biye lalle abin da aka yi ma sai ka yi, to ba wanda za ka yi rayuwa da shi. Ko ba haka ba inspector, ku kuke gurin bincike.
Haka ne, gaskiya ne.
Musamman yanzu da crime yi yawa. Allah ya sa mu dace.
Rabo ajali ne, rabo ajali ne, rabo ajali, rabo ajali ne, rabo ajali ne, rabo ajali. A rabo ajali, kowa na dare dare a gari. An fashi sata ya addaba al'ummar gari. Muna halin kunci al'umma gari.
Ban wayan nan. Ki ban wayan nan na ce miki ba ta ji ne.
Ya kai mu wanda
Wayyo jama'a, barawo na shiga. Wayyo jama'a.
Shiru! Ban takalmi.
Rabo ajali, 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 rabo rabo ajali ne.
Cire takalmin.
Bayar Allah, me ya faru?
Wallahi kaga na tsawo barayi suka karɓe da waya da jaka da takalmin duk sun karɓe.
A nan layin namu? Kin ci sa'a da sai kike bai na suka bi?
Nan suka.
Ni ma za a nan kin na ma fasa bi.
Ajali ne, rabo ajali, rabo ajali ne, rabo ajali ne, rabo ajali. A rabo ajali, kowa na dare dare a gari. An fashi sata ya addaba al'ummar gari.
Kamar ni ba zan iya ma fita yau ba. Ah, Usman dama kana ciki?
Wallahi abba ina ci, ina duba wani fayil.
Ok, a ɗauka ne ma ka daɗe da fita.
A ban fita ba.
Yawwa yaya na, yaushe ne za mu fita?
Ƙanwar yaya za a fara kenan.
To, Hajjaji, ke ma kin sani suka shaƙo da juna kin shiga saboda su. A ga miki kin ƙyale su ki sa masu ido kin kallon su.
Mu fita mu je ina?
So nake kai min shopping saboda ka san mun kwana biyu ba mu fita ba.
Kin fara kenan. To shikenan, bara wannan weekend ɗin idan na samu lokaci sai mu fita.
Yauwa yaya na.
Kai, Usman, kana shiga yarinyar nan da yawa.
Ba na faɗa ba ka ce ba haka ba?
A ai ce miki ne ki sa masu ido ki kallo. Ai ba ce ne wani abu. Ina buƙatar magana bayan.
To yanzu ga shi nan ka gani ai.
Zara manya. Gashi ba kya samun cikakken lokaci da yayan naki. Banta na ku sake fahimtar juna.
Hello. Good morning.
Abba, sai na dawo.
To, a da lafiya. Da lafiya. Da lafiya.
To a dawo lafiya, Allah ya kiyaye.
To, kin gani dai. Mutumin da ba shi da lokacin kansa, banta na ya samu lokacin ki. Ga dai dole ki komai ki ba a hankali a hankali. Daga can shi ne can shi ne can. Ni ban san ma yana gidan. Ko kin san yana gidanki?
Oga kawai ka bar mu da shi, shegen a yau mu yanka shi, mu za ya yi wa ha'inci, tun da ya taɓa ka sai mun ci, rabo ajali ya kawo shi, baba kawai a bar ni da shi, Allah a bar mu da shi, kai ka bar mu da shi, rabo ajali.
Striker, kana ji na? Kana zuwa gidan kanka tsaye ka shiga. Kai ba sajan murya. Kana yin kana shiga ka kwantar da su. Kana ji na?
Oga kawai ka bar mu da shi, shegen a yau mu yanka shi, mu za ya yi wa ha'inci, tun da ya taɓa ka sai mun ci, rabo ajali ya kawo shi, baba kawai a bar ni da shi, Allah a bar mu da shi, kai ka bar mu da shi, rabo ajali.
Ataka. Kana ji na? Kana shiga kaga striker kwantar da su. Kawai sai kawo kansu. Kana ji na? Midfielder.
Oga kawai ka bar mu da shi, shegen a yau mu yanka shi, mu za ya yi wa ha'inci, tun da ya taɓa ka sai mun ci, rabo ajali ya kawo shi, baba kawai a bar ni da shi, Allah a bar mu da shi, kai ka bar mu da shi, rabo ajali.
Za ka tsaya a bakin ƙofa ka kalle mana duk abin da yake shige da fice. Ka gane magana ta da abin da zai kai ya kawo. Kana ji na? Ina defender?
Oga kawai ka bar mu da shi, shegen a yau mu yanka shi, mu za ya yi wa ha'inci, tun da ya taɓa ka sai mun ci, rabo ajali ya kawo.
Ya yi defender. Defender. Ka je bakin mota ka tsaya. Kana ji na? Duk wani shige da fice in baka yarda da shi ba, ka kira defender.
Oga kawai ka bar mu da shi, shegen a yau mu yanka shi, mu za ya yi wa ha'inci, tun da ya taɓa ka sai mun ci, rabo ajali ya kawo.
Kana ji na? Sai sanar da mu saboda za mu shiga ciki. Kana ji na? Wingers. Wato gefe da gefe kenan ko?
Rabo ajali.
Ku kula da abin da yake tafiya.
Oga kawai ka bar mu da shi, shegen a yau mu yanka shi, mu za ya yi wa ha'inci, tun da ya taɓa ka sai mun ci.
Ba ɗaukar zobe ko sarƙa ko waya, duk abin da zai kawo mana matsala bana so. Kuna ji na? Kun san wannan aikin babban aiki ne. Gidan soja za mu ji. Kuna ji na? Ba na son aikin mai buga. Kuna ji na?
Rabo ajali. Oga kawai ka bar mu da shi, shegen a yau mu yanka shi, mu za ya yi wa ha'inci, tun da ya taɓa ka sai mun ci, rabo ajali ya kawo shi, baba kawai a bar ni da shi, Allah a bar mu da shi, kai ka bar mu da shi, rabo ajali. Rabo ajali. Rabo.
Ammar, ya naga ka tsaya? Ammar, ya aka yi ne?
Saƙon Zara ne shigo wayarka.
Zara, kuma shine kake duba mun? Shine kake duba mun saƙo?
A ba duba ne ba, na kana kan mic ne shi yasa.
Soyayya. Tun san da ka tafi ƙauna.
Rabo ajali, rabo ajali. Ina baki wuri a ruhina, ke ce sanyin ne idanuna, na kan ji kamar idan baki zan yo garari.
Kai, kai, soyayya daɗi. Ammar, aikin na fa ba zai ƙarasu ba.
A aiki ba zai yiwu ba. To amma kana gani mutanen nan fa yau muka alƙawari da su. Kuma ka ce aiki ba zai yiwu ba. Idan ka tafiya za mu da su kenan.
To, kai, aikin ne ya fi saƙon Zara? Ka san me yake faruwa? Kuma ka san me ta turo mini?
To amma na san duk saƙon da za ta turo ma. Aikinka ya fi muhimmanci kuma ya fi zuwa gurin Zara da za ka yi.
Hash.
Mutanen nan mun yi signing contract sun ba mu aiki. Idan ba mu ba su aiki yau ba komai komai zai iya faruwa ka sani.
Ammar, ka san dai ina kula da sana'ata, kuma ka san ina kare haƙƙin duk mutumin da ya zo ya bani aiki ya ce in masa, ina ƙoƙarin yi masa aikinsa akan lokaci in bashi. Baka san me ta turo min ba. So kake in gaya ma sirrin abin da ta turo mini?
Ba haka ba ne, amma duk da hakan aikinka ka san ya fi zuwa gurin Zara da za ka yi.
Wannan kai, ka bani haushi, tafiya zan yi.
Khalifa, ka bari mu ƙarasa aikin nan, in ka tafi za ka tuƙa min aiki. Ka bari mu ƙarasa.
Zan turo ma Fad, in ya so sai ku ƙarasa aikinsa. Idan kuka ƙarasa aikinsa, kaga kafin sannan na dawo.
To da dama dai, amma da Allah ka dawo da wuri mu ƙarasa aikin nan.
Zan je gurin Zara har sai ka bani lokaci?
A to ai na san in ka je gurin Zaran nan ne baka son dawowa da wuri wallahi. A in kai aka ai baka kyauta ba, gwa dai dan Allah ka haƙuri ka da mu ƙarasa aikin nan.
Na ƙauna na kawo kare bi hajata, rabo ajali. Rabo ajali ne, rabo ajali ne, rabo ajali, rabo ajali, rabo ajali ne, rabo ajali ne, rabo ajali, rabo ajali ne, rabo ajali ne, rabo ajali. A rabo ajali, kowa na ɗare ɗare a gari. An fashi sata ya addaba al'ummar gari. Muna halin gari. ‘Yan fashi sun ajali ya kai mu, ba wanda yau zai taimake mu. Rabo ajali, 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 rabo ajali,
Sa, yallaɓai, baƙo ne yake son ganin ka a waje.
Ok, ce ne mai shi.
rabo ajali ne, rabo ajali yau da
Alaikum salam. Bismillah, zauna.
na miƙa yarda ta ba na zata na
Kai kuma za ka iya tafiya. Ok, me ke tafa da kai?
aje.
Yallaɓai, yanzu ne Abba na ya aike ni da kuɗi in kai banki, 'yan fashi suka tare ni suka ƙwace kuɗaɗen.
Subhanallah, ya kai baka sanar da jami'an tsaro akan lokaci ba?
Yallaɓai, na yi ƙoƙarin hakan amma babu dama sakamakon sun ƙwace duk abin da ke hannuna har wayata, sai daga baya ne na ganta a gefe sun yarda ita.
Ok, na gane. Ko za ka iya gane fuskokin wasu daga cikinsu ko kuma akwai wani abu da za ka iya ganewa?
A'a yallaɓai, ban shaida kowa ba sakamakon babu abin da suka bari wata shaida wacce zan iya ganewa, sai dai na ga wani mutumi daga gefe kamar mahaukaci. Bayan haka kuma na ga wata takarda a gefe da suka yar.
Takarda.
Irin wannan ce takarda?
A'a, yallaɓai ya haka? Ya aka yi takardar ta zo wajenka?
Kwantar da hankalinka. In dai wa'annan mutanen ne, na saba gani in dai suka yi aiki suna ajiye irin wannan takarda. To amma in Allah da ka kwantar da hankalinka, kuɗin mahaifinka ba abin da za su yi ciwon kai. Allah ya kamar an dawo da su.
Yallaɓai dan Allah a taimaka a yi ƙoƙari saboda kuɗaɗen nan ba namu ba ne, kuɗaɗen marayu ne aka aike ni da su suka amshi.
Mu ma aikin da muke wa ƙasa kenan, mu jami'an tsaro abin da muke yi kenan, muna yi wa ƙasa aiki da al'umma, tunda ka ji an ce ɗan sanda abokin kowa. Saboda haka ka kwantar da hankalinka so that insha Allah kuɗin ka za su dawo. Za ka iya tafiya. Gaskiya dole sai mun ƙara tsantsana jami'an tsaro a kai, amma mutanen nan kyasa-kyasansu sun yawa. Shi yasa saboda kes ɗin sa yayi yawa, rubutun ma yanda har na daina rubuta kes ɗinsu, amma insha Allah za mu kama su.
Na yarda za a aje a ɓoye ta. Sai gashi wanda na yarda a yau ya ci amanata, amanata, amanata. Oga kawai ka bar mu da shi, shegen a yau mu yanka shi.
Gaskiya abokina, wannan abun ya fara damuna.
Abin ya yi yawa. Duk sati a ce sai in ba a shiga wannan gidan ba za a shiga wancan gidan. Ta kai ta kawo ma a ce sai sun hau kan titi sun tsare titi kuma hukuma tana kallon su.
Rainin hankali ne irin na gwamnati.
Haka ne.
Don haka ba abun da ya fi ƙarfin gwamnati. To ya kamata mu sama wa kanmu mafita. In suka mun sama wa kanmu mafita, gwamnati ita ma za ta ƙara ba mu tallafi. Ko ba haka ba ne, abokina?
Shikenan, hakan ma ya fi sauƙi kawai.
To
Kamata mu je mu haɗa kai da wancan ƙungiyar.
eh,
Ba su goyon baya a haɗa ƙarfi da ƙarfe mu taimaki junanmu.
gaskiya ne abokina, kai ma ka zo da wannan tunani ne yayi kyau, yayi kyau sosai. Abin da ya kamata mu kenan.
Tashi mu tafi.
Masha Allah.
Rabo ajali, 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 rabo ajali.
Ni fa har yanzu a tsorace nake.
Na me fa?
Khalifa mana.
Me ya samu Khalifa kuma?
Na faɗa miki tun ranar da ya bar gidan nan a rikici. Ban sake ganin sa ba kuma na kira numbansa. Amma ba ta shiga. Kuma wallahi ni a tsorace nake.
Zara kenan. Ki kwantar da hankalinki. Wataƙila aiki ya mai yawa, shi ya sa bai kira ki ba.
Gaskiya ba na tunanin haka, saboda hakan ba ta taɓa faruwa tsakanina da shi ba. Amma Allah ya sa lafiya.
In Allah ya yarda ma lafiya.
Allah ya sa to.
Amin. Zara. Zara. Zara, ki rage wannan tunanin. Na san aiki ne ya mai yawa, zai neme ki.
To Allah ya sa haka ne.
Amin. Ki daina yawan tunani ko don lafiyanki.
To na ji, insha Allah zan daina, amma in har na sa Khalifa a idona.
Insha Allah za ku haɗu, kuma za ku haɗu.
Allah ya sa.
Amin.
Wai wa ya san ƙaddararsa ko kuwa ranar zuwanta? Wai wa ya san lokacinsa ko kuwa ranar kiransa?
Rubutukan ƙaddararka dole sai sun ishe ka a dukkanin lamuranka.
Yes, sir, Oga. Oga, an gama aikin nan.
Ke tsare ka.
Eh, an gama.
Rabo ajali.
Next target shine area 2.
Rabo ajali.
Eh.
Rabo ajali. Rabo ajali.
Ba na jin komai.
Rabo ajali. Rabo ajali. Rabo ajali. Rabo ajali.
Rabo ajali. A rabo ajali, kowa na dare dare a gari. An fashi sata ya addaba al'ummar gari. Muna halin kunci al'umma gari. Yan fashi sun addabe mu, ina rabo ajali ya kai mu, ba wanda yau zai taimake mu.
Ta ya zan daina kuka? Ta yaya hankali kake ganin zai kwanta a yau kwana na 5 ban ga ɗana ba? Ban san a cikin wani irin hali yake ba.
Ka tabbata?
Ina son ƙara sa mutanen nan waƙar bikin su.
Wato za ka iya nuna mana fuskan mutanen kenan?
Ka san gobe ne bikin.
Wannan mataki kuka shirya wa Zara? Ina son sani.
Sa operation mai zafi muka shirya.
Ba zai yiwu.
Rabo ajali.
Wai me yake faruwa ne? Ko dai akwai wani abin da Khalifa yake yi ban sani ba, a ɓoye.
Kana zuwa gidan kanka tsaye ka shiga, kai ba sajan murya kwantar da su.
Ba tsaro a ƙasar nan.
Ni za ka yi waƙa?
Ashe ma ka gane ni.
Keɓantaccen labari mai tafiya cikin salon zamani. Ku kalla makallata don kallewa idaniyarku.
Soyayya daɗi, aikin na fa ba zai ƙarasu ba.
Mutanen nan mun yi sanin contract sun ba mu aiki. Komai zai iya faruwa, ka sani.
Ba zan haɗa zuriya ta ɗin nana yi.
Hash. Rabo ajali. Makauniyar soyayya, rabo ajali. Cin amana, rabo ajali. Wani ɗauki ba daɗi 'yan sanda suke tsakanin 'yan fashi.
Na gode Allah na bauta ƙasata. Na mutu a yau ban damu ba.
Rabo ajali.
Ki daina yawan tunani.
Amma in har na sa Khalifa a ido.
Gana Halifa ba ita a gidan nan.
Me za da wani mawaki?
Maisa dan Allah mai neman kuke ta neman rayuwa ta haka.
Kwantar da hankalinka Khalifa, in da mai san kana raye ba za ta bari a cutar da kai ba.
Mashiryin shirin Abdul K Sarauta.
An ba shi da wata mafaka face wannan dajin.
A firgita dajin gabaki ɗayansa ko ta ina.
Ɗaukar nauyi HBB Multimedia Ɗorayi.
Next operation.
Wato a ce Halifa yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan fashi a garin nan?
Ƙarƙashin ba da umarnin Habib Darakta Ɗorayi. Wannan shiri zai fara zuwar muku ranar 1 ga watan 1 na sabuwar shekarar 2024 a YouTube channel HBB Multimedia Ɗorayi da kuma wajen 'yan turi mafi kusa da ku.
Rabo ajali zan rayu ni da ke, ko da mutuwa ba za ta raba mu ba. Ko a hankalce kalmar so bai da muni, tambaya cikin zance menai za a tsane ni, ko za an kashe ni na taho leko ki ganni, nisan ki yana ziga ni dan kin zama rayuwata. In dai da akwai yarda da amana to so zai yi armashi. Kamar duk inda na hange ki ko na yi fushi sai na yi murmushi. Na yarda da so da ƙaunarki, amsar ƙaunar ina son ki, ban san na ga an yi raɓarki, da ke zan yi rayuwata. Rabo ajali, rabo ajali,